Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka wani hannun lace, angle hand na lace. Wani sabon yayi ne, duk da daidai a gaban ba sabon yayi saboda hannun na yi shi da yawa tun kafin azumi. So da yake mun kwana biyu mu bidiyo ba, yasa saboda yanayin aiki da ya muna yawa ba a isasshen lokaci. Bayan dogon lokaci muka ɗauka ba mu bidiyo ba, insha Allah daga yanzu mun dawo kenan gadan-gadan. Insha Allah duk wani sabon ɗinki da ya shigo ko wani sabon style, an yi ɗinkuna da yawa amma ba mu bidiyo akai ba saboda gaskiya lokaci ya yi karanci yanzu fiye da da. Amma insha Allah za mu dawo kamar yadda muka saba. Da farko kafin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel na mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma a mana liking kuma a mana share. Sannan har wa yau masu son su koyi ɗinki daga farko sai su neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo 07063797571. To shi wannan ɗinki zan yi yanzu, wannan hannun na ana ma Asia ko kaftan gown, duk ana musu shi ba matsala, ko wacce ana yi ba. Da farko bayan an riga an yanka riga, an cire riga, abin da ya rage cikin tawo riga da na yanke shine wannan. Su wannan shine za a ɗan kwali da shi da hannu kuma. So yanzu zan cire hannu, saman kuma shine ɗan kwali. To wannan hannu zai ɗauki lokaci kuma yana da kyau in haɗa bidiyon shi da yadda ake haɗawa. So insha Allah zan yanka shi yanzu, in an kawo ta zuwa an jima sai in muku bidiyon yadda ake haɗa shi tare. To yanzu bayan an gama yanka riga, wanda ya rage shine wannan, za a lankwasa shi kamar haka. Za a ɗibi faɗin ƙyallen da za a yi hannun da shi, za a ɗibi aƙalla inci 15, ya danganta da wa za a yi ma, inci 15 ko 14 ko 13. Ita ga take wani ɗinki, bust ɗinta 21 ne, waist ɗinta kuma 20. To na ɗibi 15 da shi zai wani hannu. 15 ɗin ma ya yi yawa, ba zan dawo shi saboda ba kilas ɗin da faɗi sosai. So idan ba kilas bai da faɗi sosai, ana iya ɗiban 15 haka. So na dawo da nawa 14. Yawa. To wannan shine wanda za a yi hannun da shi. Kun gan shi, kun ƙyalle, kun gani ko? So kun ga yadda aka yi shi. Faɗin ƙyallen muka ce inci 14 ko 14 gida biyu, wanda in an buɗe shi, shi ne zai zama 28. To sai a dawo kuma a cire tsawon hannu. Tsawon hannu galibin tsawon hannayen mata kusa a ce kashi 98 cikin 100 duk hannayensu tsawonsu guda, ma'ana tsawon hannunsu 22 ne. Mafi yawan mata, mafi yawa kamar ka san wa'anda nasu ya fi 22, su ɗan kaɗan ne cikin mata. To za mu cire 22 tsawon hannun ita wannan, ko 21, zan cire 21, amma da 22 shine ainihin tsawon ita mai ɗinki. Kun ga sai a auna 22 sai a ja layi. Sai a yanki. To na san cewa kowa ya yanka hannu, kowa ya yanka hannu mai amfi da sauransu. Duk masu bibiya, in dai ba mai koyo ba, in dai ba mai koyo daga farko ba, sun iya yanka hannu. So nan wannan shine hannun. To amma bari mu ɗebe armpit. Zan sa mata faɗin hannunta inci 9, inci 9 zan sa faɗin hannunta. Sai a zo nan a ja inci 9. Kun ga nan sai mu ja inci 9 nan.
Ga shi daidai nan inci 9, in muka auna haka kamar inci 4 kenan. So wannan shine faɗin hannunmu. Nan muke so a yi armpit cikin wannan wajen. Misali, kamar haka. So kun ga armpit, ga armpit na muhimmanci na wannan hannu. So bayan an fidda armpit na wannan hannu kamar haka, bari in muku yadda zai fi sauƙi gare ku, yadda zai fi muku sauƙi duk da amma dai kuma bari dai kuma in bayan mun cire faɗin inci 9 sai mu ɗauko mu cire faɗin dancin hannu, shi kuma kamar inci 9 shi ma kamar haka kenan. Sai a ja inci 9 nan, mu an ƙara kamar inci 1 ko inci 2 a kai, ga shi kamar haka. So daga nan sai a ja layi kawai, daga nan a ja layi sai ya fita tsaye. So ina fata an fahimta. Kun ga yadda hannun yake ko? Kun ga yadda hannun yake. So wannan ita nata hannun kenan, inci 9 nasa. To amma wajen yankawa, wajen yanke nan faɗin hannu zan ƙara kaɗan ko da rabin inci ne yawa. So yanzu za mu yanke. So kun gani na ce zan ƙara half inches kamar nan. So kun gani sai a yi da. Yawa. So kun ga shi wannan hannun. To yanzu sai style ɗin hannun. Dama shi ne almuhim. Na san duk yanka wannan hannu. In kuka kalli bidiyoyinmu na yanka angle hand, mun yi bidiyo kala kala na yanka angle hand suna nan a cikin YouTube ɗinmu. To yanzu sai style ɗin da yake kan wannan hannun. Ma abin da style ɗin ana son bakin lace ɗin da ya fito nan shi ma ya fito a nan. Ana son shi ma ya fito a nan. To ya za mu yi? Mu je a cikin bidiyo. Za a ɗauko bakin lace. Ni kaftan ga wannan yanka. To bakin lace zan cire bakin lace. Wannan ƙegen lace ɗin zan cire shi, da shi zan yi style, da shi zan yi style a hannu. Ba zan sa duka ba saboda ya faɗi da yawa. Na rage mai faɗi ko? To tun da kaftan gawon ce, wanga da shi zan haɗa mai plating ɗin baya, wanga shi za haɗa a yi plating ɗin baya. Shi kuma wannan shi ne ɗan kwalinta. Yawa, in komai ya hita. Shi kuma wanga bakin lace ɗin da shi zai style ɗin, kun gan shi ga nan bakin lace ɗin kun gan shi wanda na cire. To yanzu zan sa shi ƙegen hannun. Za mu ɗauko hannun kamar haka. Kun gani, aje hannun kamar haka. Sai a ɗauko wannan a sa shi kamar haka. Guda biyu kenan. Kun gani daga nan, daga wannan kwaɗin za a sa bakin lace ɗin. Ko a sa shi guda huɗu ka, guda huɗu haka. Kun gani? To za a sa rula sai a ja layi, shi wannan ya fita. To kun gan shi. To yanzu kuma sai abu guda. Za mu rage ma nan shi ne sama hannu, za a rage mai faɗi. Nan shi kuma ɗan silili kamar haka, shi sai a sa rula a ja layi kamar haka. Misali, a auna maka komi, nan sama faɗin hannun inci 4 ko? Nan ƙasa ma faɗinsa inci 4. To sai a dawo da nan inci 2 da rabi. Sai a yi amma inci 2 da alama haka. Daga nan sai a ja layi zuwa haka. To za a zo a yanke. To kun ga yadda ya koma ko? To yanzu ya ɗauko shi an kasa. Kun ga yadda hannun ya koma. Kun ga shi wannan hannun yadda yake.
Ina fata an fahimta ga yadda hannun yake. To yanzu abu da za a yi landing. Landing ɗinsa, yadda za a landing ɗinsa, za a ɗibi wannan, za a ɗauko landing a yanka. Zan muku bidiyo yadda ake haɗa shi wajen yin landing. Za a ɗauko landing a yanka landing daidai wannan. Misali in buɗe hannun kun gani, wannan ƙyallen guda huɗu ne. Za a sa ɗaya a nan, za a fara ɗinka shi kamar haka. Nan ma ɗaya za a sa shi a nan, sai a ɗinka. In aka ɗinka, misali ba za a ɗinkawa ba, haka za a ɗinka ko? To in ya ɗinke hakan ga, sai a ɗauko landing. Misali mu ɗauka don yanzu ba su suna so landing. Misali yanzu wanga mu ɗauka wanga hannun shine landing. Kun sai a ɗauko shi a ɗora a sama. Landing ba zai kai ƙarshen hannu ba, kawai a ɗora a sama haka. Sai a ɗauko ɗinki daga nan, daga bakin landing a ɗauko ɗinki. Shi yona ya shiga nan, nan ma a ɗauko ya fito ya shiga, sai a birgice. Idan mun zo bidiyon haɗawa za ku ji ƙarin bayani akan yadda ake haɗa wannan hannu. Sai mu haɗu bidiyo ne yadda ake haɗawa.